Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sadar da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri mai suna Magada Annaba, wanda Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Harun Abdulsalam yake gabatar mana. Akramakallah, salamun lahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Barka malam, muna muku godiya.
To alhamdulillah.
Ahsantum.
To alhamdulillah, masu kallo, kamar yadda kuka ga malam, Allah ta'ala ya bashi iko halarta wannan fili domin ci gaba da wannan bahasi wanda muke yi akan haɗin kan al'umman musulmi, wanda malam ya ɗauko mana bayanai ko kuma bahasi tun daga nazara ko kuma hange mahanga ta Alƙur'ani mai girma, yadda ya umarni da haɗin kai. Sannan malam ya gangaro akan mahanga ta sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan malam ya sake shiga wani fagen, wato mahanga a dangane da a'imma Ahlul Bait alaihim salam, wato wanda manzo ya mana wasiya da su, wato su guda 12. Sannan malam ya sake shiga wata gona, wato gonan malamai, nan ma su ma yadda malam ya ɗauko bayanansu ɗaya bayan ɗaya ke yi mana dangane da mahangansu da kuma ƙarfafawa da hanyoyin da za a bi domin a samu haɗin kan al'ummar musulmi baki ɗaya. To za mu koma wajen malam domin ci gaba da shi wannan ɓangare ɗin, wato mahanga na malamai, inda malam yake ta kawo mana hujjoji da dalilai da kuma kiran malamai akan cewa a guji rarraba. To saboda haka insha Allah malam, za mu dawo gare ku. Abu na farko dai muna ƙara jinjina kuma da haƙuri da kuke ta yi domin samun halarta wannan fili. Saboda haka da fatan Allah ya ƙara saka muku da alkhairi.
Tare da ku insha Allah.
Sannan abu na biyu shine dangane da malamai da suke ta ƙoƙari. Alhamdulillah, za mu ce su ma suna nan kan sunna kenan insha Allah. Saboda haka a taƙaice dai duk mun kulasance waɗannan kiraye-kiraye tun daga Alƙur'ani mai girma, za mu ga cewa dai rarraba ba abu ne wanda yake mai kyau insha Allah. To saboda haka ban san ba yau wani malami kuka zaɓo mana wanda shi ma ya kira akan haɗin kan al'ummar musulmi baki ɗaya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Abdullahi, kamar yadda kuka gabatar, bayaninmu ya kasance game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi a mahanga na maluma na addinin musulunci da kuma hanyoyin da suke ganin cewa ya dace ya zamanto kenan musulmi sun bi wurin kaiwa ga wannan haɗin kai. Zaman da ya gabata mun yi bayanai game da abin da ya shahi bayanan al-Imam al-Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi, wanda ya bayanai masu muhimmanci sosan gaske game da abin da ya shahi muhimmancin haɗin kan musulmi. Kuma akwai sauran bayanai nashi wanda ba mu yi da karantawa ba. Za mu yi amfani da wannan fursa ya zamanto kenan mun ƙarasa, sannan kuma mu karanta sashen wasu bayanai na ɓangaren maluma na Ahlus Sunna.
To na'am malam. Wato malam, a gudu tare a tsira tare.
Shi ne wanda su ma suka nuna mahangansu game da abin da ya shahi hanyoyin da ya kamata ya zamanto an bi wurin ganin cewa an kai ga haɗin kai.
Ahsant.
To a nan wurin cikin bayanan Imam akwai abin da ya saura wanda muka so mu ishara a kan shi, kuma lokaci bai ba mu dama ba.
To na'am.
Wanda yake ishara game da irin matakan da maƙiya suke bibiya kuma suke ɗauka wurin ganin cewa sun raba kan musulmi.
Na'am.
Daga ciki yana ishara cewa من المسائل التي طرحها المخططون لإيجاد الاختلاف بين المسلمين وهم عملاء المستعمرين بنشرها، أو وهم عملاء المستعمرين بنشرها، هي القومية والوطنية.
To.
Yace yana daga cikin mas'aloli wanda Masu khattatawa ganin cewa sun samar da saɓani tsakanin musulmi.
To.
Sannan waɗanda suke musu aiki, wanda suke ma kahuran mulkin mallaka aiki a cikin ƙasashen musulmi, tsakanin musulmi.
Wato wannan kun ce suna kattata wannan kalma ce ta Larabci na
Su kuma suka himmantu da yaɗa wannan takhtit ɗin. Shine kenan plan kenan ko?
Ahsanta da kuma dai an sake wannan Faransanci ne ke.
Kaman wani tsari kenan.
Ga to ahsantum mana.
Wani tsari wanda suka shirya, wanda suna ganin ya kamata ya zamanto sun tahi akan wannan tsarin.
To. Ahsanta. To.
Wanda wannan tsarin natijan bin shi zai kai zamanto kenan ya raba kan musulmi, ya haifar da saɓani tsakaninsu.
To. To. Na'am malam.
To saboda haka su ba su iya su yi ijra'in wannan ba, su da kansu kai tsaye zamanto sun gudanar da wannan abin saboda za a gane dama ba a da kyaukyawan zato gare su kuma ba a yarda da su ba.
Da kansu. To. To. Na'am.
To amma suna da wanda ake kira umala, wato wanda suke aiki kenan, suke shine.
To. Masu aiki ta bayan fage.
To saboda haka su za su ce musu ku yaɗa wannan tsarin, ku yaɗa shine ku yaɗa wannan manufa, wanda wannan yaɗa wannan manufa ɗin ga natijar da zai kai zuwa gare shi.
Wato kawai sun shiga cikin rigunan su kenan. Allahu akbar. Inna lillahi.
Saboda haka kenan kana ganin mutum irinka, mai launinka, mai jin yarenka kuma tana ma ƙabilan ku guda shine saboda addinin ku guda.
Mai jin yarenka. Gata mai kaya irin naka. Gata mana. Ya santa. To.
To saboda haka lokacin da zai zo ya yaɗa wani tunani, kai ba za ka fahimci cewa makirci ba ne, kuma ba za ka fahimci cewa ba
Inna lillahi. Da waje ne.
daga waje ne, sannan ba za ka fahimci cewa ba tsari ne, sannan ba za ka fahimci cewa ba akwai manufar da ake son ya zamanto an cimma ta wannan aiki ɗin.
To. Na'am.
To saboda haka suna buƙatar ya zamanto sun samar da wanda suke aiki, wanda suke musu aiki a cikin ƙasashen musulmi, tsakanin musulmi, tana ma suna ansan sunan musulmi amma suna aiki ne ma ainihin watan waɗannan kafurai na mulkin mallaka.
To.
Yake cewa to wannan tsarin menene? Shine alƙaumiyya wal wataniyya.
To. Na'am.
Wato suna son ya zamanto sun yaɗa tunani na ƙabilanci, tunani na ɗan ƙasanci.
Inna lillahi. To na'am malam.
Ya ce waɗannan yana daga cikin mukhattatat ɗinsu.
Wato ƙabilanci shine wata ƙabila ta ce ita ba a abanta ko.
Shine Shine maimakon haɗin kan al'umma akan asasin su al'umma ne, misali 'yan ƙasa guda ne, masalih da yawa mushtaraka suna da shi.
Eh. Abin da zai ci gabatar da su baki ɗaya. Na'am. Eh ƙwarai. Duka an yi tarayya.
Maimakon ya zamanto sun haɗu akan wannan asasin kuma sun gina kansu, sun gina ƙasansu, sun gina rayuwansu, inganta rayuwansu, sai zamanto kawai zamanto ana kira ne zuwa ga ainihin ƙabilanci.
Na'am. Yauwa. Ciki sai a samu wasu.
Wasu za su ce su misali ƙabilan su kaza shi ne ya kamata misali ya jagoranci al'amura, shi ne ya kamata ya kama ɓangare kaza, shi ne ya kamata ya yi abu kaza.
To an mance da ita. Na'am gafata malam. Aha. Allah. Ko yanki kaza.
Shi ne daga nan sai zamanto wata ƙabila ita ma ta ce to me yasa ku ai mu ma ba ku himu da wani abu ba.
Inna lillahi. Mu ma 'yan ƙasa ne.
Saboda haka shi kenan sai zamanto waɗannan maimakon su shagaltu da abin da ya dame su, ya zamanto sun ma kansu mahuta gaba ɗayansu, sai zamanto yanzu sun zo sun fuskanci juna kuma sun yaƙi juna, kuma a ƙarshe ya zamanto kenan sun wargaza kansu da kansu.
Madda 'yan kaza. Akramakallah. Inna lillahi.
Wannan shine siyasar kenan, ka sa mutum shi da kanshi ya yaƙi kanshi da kanshi
To salo na farko kenan. Inna lillahi.
ba tare da ya gan ka ba, kuma ba tare da ya fahimci cewa ba kai ne kai wannan shirin.
Allah shi yana can bayan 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 gida kana mai aiki.
To shine makircin da waɗannan mutane suka shirya wa musulmi, wa musulunci.
Na'am.
Hakanan kuma ɗan ƙasanci.
To.
Ɗan ƙasanci ya zamanto kenan kai kawai kana kallon ƙasarka ne misali.
To eh.
Ba ruwanka da wata ƙasa, kawai ƙasarka.
To wato malam in na fahimci wannan.
Lokacin za a ɗauko wata mas'ala ko wata ƙadiyya ta wace ƙasa, ta wata ƙasa musulma, kai kana ganin abin bai shahe ka ba.
Eh. Eh na'am ahsanta. Ah ahsantum malam yau ba dama yake nake so in ce.
Shine saboda kana ganin cewa ai ba ƙasarka ba ce. Misali kamar wani wanda na taɓa da labarin shi, wanda aka zo ana bayani game da abin da ya shahi ƙadiyyar Palestine.
Eh na'am.
Kan cewa misali waɗannan ƙadiyya ce mai muhimmanci a duniyar musulunci, kuma ya kamata musulmi su yi tawajjuhi akan wannan ƙadiyyan, kuma ya kamata su ba da Gudunmawansu wurin ganin cewa sun samar da mahuta.
Ita ce dai me ake cewa. Eh. An tseratar da su, eh, na'am.
To shi abin da yake tambaya kan cewa ƙasar Falasɗinu misali menene ta yi ma ƙasanmu?
To, abu na farko kenan.
Shi ne.
Inna lillahi.
To shi yana ganin haka.
Wato duk da Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, shi bai wannan bai baya kallon shi.
Shi ne baya kallon cewa misali 'yan uwan shi ne.
To na'am, al-muslim akul muslim.
Duk da sun yi nesa da shi, sannan kuma duk da ƙasarsu ba guda ba, kuma duk da ƙabilansu ba guda ba, launinsu ba guda ba, amma dai musulmi ne a ƙarshe.
Eh. Allah. Eh, baya ganin shi wannan.
Saboda haka duk wanda bai himmantu da al'amarin musulmi ba, to kuma shi ba musulmi ba ne.
Inna lillahi.
To kaga kenan su suna kallon misali ɗan ƙasanci ne kenan, in har yana buƙatan ka damu da abin da ya shahi wani, to dole ya zamanto ya maka wani abu a cikin ƙasarka kuma ya amfane ka a cikin ƙasarka.
Inna lillahi. Wato ya aiko maka wani taimako ko kuma
Eh, shi ne. To wannan kaga tunani yana da matsala sosan gaske.
to. Mm.
To sun yi ƙoƙarin gina wannan misali sai ya zamanto kawai duk yanda za a cutar da wata ƙasa musulma, wani yana ganin cewa shi ba ƙasar shi ba ce.
Eh. Inna lillahi. Yana zaune shi saman kujerar shi bai da.
Shi ne. Kan bayanin da muka yi kan cewa haɗin kan musulmi wanda muke magana a kansa, haɗin kai ne wanda yake yana da faɗi sosan gaske.
Mm. Ƙwarai.
Shi ba a mustawan launin fata ba ne, ba a mustawan ƙabila ba ne, haka nan ba a mustawan mazhaba ba ne ko aƙida, haka nan ba a mustawan ƙasa ba ne ko wani yanki.
Mhm. Ƙwarai. Mhm. Mhm. Eh. Yanki, eh.
A mustawa ne wanda yake ya gama komi da komi.
Na'am. Eh, ƙwarai malam sosai baya kun.
Ma daman kai musulmi ne, to ba a mulahazan duk wannan abubuwan ka. Menene launinka, ina kake, meye ƙabilanka.
Mm, ƙwarai. Ƙwarai.
Kai musulmi ne, saboda haka kai ɗan uwan musulmi ne.
Mm.
Duk inda kake kuma duk inda musulmi yake, kai ɗan uwan juna ne.
Mm.
Saboda haka duk abin da ya same shi na farin ciki, lazim ne kai farin ciki.
Mhm.
Duk abin da ya same shi na baƙin ciki, lazim ne ya zamanto ka yi baƙin ciki.
Ƙwarai.
Kuma kada ka sake ya zamanto kenan ka zalunce shi ko ka ha'ince shi ko ka shiga haƙƙin shi ko ka taimaka wurin a zalunce shi.
Mm. Mm. Ƙwarai. A biyo ta hanyar ka kenan.
Shi ne.
Inna lillahi. Mhm.
Wannan in mutum ya fahimci wannan, to zai fahimci ainihin watan girman musulunci da faɗin shi da yalwan shi da kuma irin yanda kenan yake da ƙudura idan ya zamanto kenan musulmi sun kiyaye wannan fahimta ɗin.
Gaskiya. Mm. Na'am.
To ma dama ba a kiyaye wannan fahimta ɗin ba, to zai zamanto kenan ana rage ƙarfin musulunci ne, ana rage faɗin musulunci ne.
Na'am.
Kamar yanzu cikin musulunci sai wani ya zo ya fitar da tunani irin na ƙabilanci misali.
Mm. Eh, ƙwarai.
Ce su ƙabila kaza misali.
Eh.
Maimakon musulunci yana maganan ƙabilansu ne.
Mhm.
Ko misali ya zo da tunani na ƙasanci.
Bai damu da wata ƙasa musulma ƴar uwarshi ba.
Shi ne. To kana gani yana iya cutar da ma misali wani ɗan uwan shi musulmi wanda zai zo ƙasar shi misali.
Mm.
Shi ba ɗan ƙasar shi ba ne, zai ce sai ce masa misali kai ka zo ne misali, yana ganin shi a wani mutum wanda yake baƙo.
Ah, tun da shi yana ba ɗan shi ƙasa. Mhm, mhm. Inna lillahi, garibi kenan.
Sannan zai iya ma ya cutar da shi ko kuma ya hana shi wasu haƙƙoƙi wanda shi ya lamince ma kanshi waɗannan haƙƙoƙi ɗin.
Mhm.
To dun ɗan ƙasanci ne yake kallon wannan.
Na'am.
To kuma shi yake sabbaba waɗannan ayyuka ɗin. To kuma duk yana daga cikin makircin da waɗannan kafurai na mulkin mallaka suka shirya.
Mhm, mhm. Istimar. Eh. Ya Allah.
Ko da ko sun ba ƙasa 'yancinta, sun ce sun ba ta cin gashin kanta, amma wannan makirci yana nan a ƙasa. Duk lokacin da suka so su yi amfani da shi, za su yi amfani da shi.
Ah.
Saboda haka yana buƙatar su ƙasashen musulmi zamanto suna cikin basira kuma sun walka.
Inna lillahi. Gaskiya malam akwai haɗari ko malam. Sun yi shuke-shuke ko inda haka nan ne.
Shi ne. Shi ne.
Tun da malam in ban manta ba, kamar 'yan shekaru nan shekara 3 ce ko 4 da suka wuce. Kun Habasha za mu tuna akwai wani yanki su ma wanda suka so su irin wannan abin ɗin dandanan sai ya haddasa yaƙi ga cikin ƙasa ɗin.
Shi ne.
Ban san ko kun tuna ba.
Shi ne sosai. To saboda a ko'ina suna iya su kunna irin waɗannan matsalolin.
Ah, to irin wannan makircin ne. Mhm.
Yanzu maimakon ya zamanto su musulmin sun himmantu da manya-manyan matsalolinsu wanda ya shahi kowa da kowa kuma maslahan kowa ne, sai zamanto sun shagaltar da su da yaƙi tsakaninsu ko akan asasin ƙabila ko akan asasin ƙasanci.
Eh. Mm. Mm.
Wannan dai yana buƙatar su halka sosan gaske. Saboda haka duk lokacin da ka ji ana da'awan harkan ƙabilanci, kai musulmi bai kamata ya zamanto ka shiga ciki ba.
Na'am.
Ko ana da'awan ƙasanci, bai kamata kai musulmi ya zamanto ka shiga ciki ba.
Eh. Mm.
Akan hisabin musulunci da kuma maslahan musulunci na gaba ɗaya.
Na'am.
Yana buƙatar ya zamanto mutum ya fahimci wannan kuma Kana iya ka fahimci cewa waɗanda suke rawwaje irin wannan tunanin ma'aikata ne, sa su ne aka yi.
Allah. To ga to.
Namu wani lokaci mutum ya sani ko bai sani ba.
Wato eh.
Tana iya wa zamanto mutum yana ma maƙiya aiki arha ba tare da ya sani ba.
Shi bai sani. Allah.
Wani kuma ya sani an sa shi aiki, an yi jinga da shi da komi.
To. To mallam, kamar irin wannan abin, kamar yanzu misali za mu iya cewa kamar ƙasashenmu misali in sun fahimci irin waɗannan abubuwa suna tasowa cikin ƙasa.
Shine.
Shin a nan hukumomi akwai wani haƙƙi ne misali su kira waɗannan mutane su fahimtar da su haɗarin wannan abin da suke yi, ko kuma suna ma wasu ne ta yi a falkar da su misali?
Galiban a ƙasashe sun himmantu da wannan janibin, kuma suna sa ido sosai game da ire-iren wannan kiraye-kiraye wanda zai kawo zuwa ga raba kan 'yan ƙasa.
To. Na'am. Sun fahimci abu ne na 'yan mulkin mallaka.
Shine kuma ya zamanto ya haddasa fitina a cikin 'yan ƙasa.
Mhm.
Suna fahimtar wannan, amma wani lokaci za ka samu cewa ana gafala.
Na.
Sai zamanto an sama abin ido har ya zamanto ya yi ƙarhi, ya yi ƙamari, kuma ya zo a ƙarshe ya yi ƙarhin hukuma ba ta iya yin wani abu.
To. Ya yi ƙarfi. Inna tashi.
Ko ita kan kanta ya zamanto an ja ta an sa ta cikin wannan yaƙi ɗin.
Ah, eh.
To saboda haka yana buƙatan kiyayewa sosan gaske. Kenan abin da yake mahuta shine sosan gaske a ɗauki an ɗauka masa mataki.
Wato tun daga an taga take-take wannan abu tun da wuri a ɗaukan mishi mataki.
Abin da ya yi dacewa shine ya zamanto kenan an kiyaye dokoki kuma an yi aiki da su.
Mhm.
Dokokin da suke kula da maslahan dukkan ainihin watan ƙabiloli da 'yan ƙasa baki ɗaya.
'Yan ƙasa baki ɗaya. Eh. Mhm, mhm, mhm.
Ya zamanto kowa an ba shi haƙƙin shi kuma kowa an masa adalci.
Na'am.
Kuma kowa ya ji cewa shi
Sawa'un wannan ƙabila mai yawa ce ko kaɗan ce, ya zama haƙƙinta bai ɓace ba.
ne ko shine aƙalliya ko aksariya, to yana buƙatar ya zamanto an kiyaye haƙƙi.
Na'am.
Saboda kowane ɗan ƙasa ya ji cewa shi yana da wazifa na haɗa kan 'yan ƙasan shi da kuma ainihin watan difa'i ga maslahan ƙasan shi.
Na'am. Mm. Na'am, kariya.
Shine wannan zai taimaka sosan gaske wurin ganin cewa an kawar da ire-iren waɗannan makirce-makirce da kuma mummunan shiri na ganin cewa an raba kan al'umma.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
To bayan wannan sai Imam yake ishara kan cewa to akwai kuma wani abin da ya yi wannan hatsari wanda ya yi ainihin watan ƙaumiyya, cewa akhtar min al-qawmiyya wa amaddu minha ijadul ikhtilaf baina ahli sunna wal jama'a wa baina shi'a.
Wani makami kuma. To. Mhm. Inna lillahi. Malam, abin da na so in tambaya kenan sai nace Imam to ya aka yi bai magana a zuciyata kenan.
Na'am. Shine ka ga na bayani.
Bai magana addini ba.
Shine.
To na'am malam.
Ka ga yana ishara kan cewa to akwai wanda ya yi wannan haɗari.
Ahsant. Mhm. To.
Saboda shi kuma kaga shi yanzu ba ruwan shi, yanzu kana iya samun wanda yake da aƙidan Ahlus sunna wal jama'a amma kuma ƙabilan shi ya bambanta da ƙabilan wani daga cikinsu.
Cikin gida ne. Mhm. Eh, ƙwarai haka yake.
Kuma kana iya samun ƙabilu daban-daban cikin aƙidar Ahlus sunna wal jama'a kamar yadda za ka samu kuma cikin shi'a.
Eh, sosai. Mhm. Haka ɗin. Mhm.
To kaga kenan wani ɓangare kamar shi kuma wannan janibin ya game.
Mm, eh.
Kenan in har suka iya samar da ikhtilafi tsakanin shi'a sunna, to maimakon tsakanin yanzu al'amari ya zamanto tsakanin ƙabila da ƙabila, to al'amarin zai kasance ne tsakanin ƙabiloli da ƙabiloli.
La hawla quwwata. Eh. Inna lillahi.
Saboda ba da lallai ba ne kana iya samun ƙabiloli daban-daban cikin makaranta guda.
Eh, ƙwarai. Wannan gida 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 ma ana iya samun ga ta malam.
Shine, shine.
Mhm.
To saboda haka wannan ya yi hatsari sosan gaske. Ya ce wa bathu di'ayatil muthira lil fitna wal ada bain al ukhuwa al muslimin.
Inna lillahi. La hawla quwwata.
Watan kenan da kuma ya haɗa kiraye-kiraye masu haifar da fitina da kuma adawa tsakanin ainihin watan 'yan uwa musulmi.
To. Inna lillahi. Mm.
Wannan kiraye-kirayen muna jin su a ko da yaushe.
Ga ta malam.
A gani.
To malam, wannan abun me ake cewa kenan duk lokacin da muka lura da irin da'awa irin wannan wadda za ta kawo saɓani tsakanin musulmi su ci junansu misali za mu ci shi ma
Shine. Na'am. Shine kana iya fahimtar makircin maƙiya ne, shiri ne sosan gaske.
ta yiwu shi bai sani ba.
To duk tunanin da zai kawo rarraba tsakanin musulmi ba tunanin musulunci ba ne kamar da muka yi bayani.
Na'am. Eh. Mhm. Allahu akbar. Eh.
Saboda haka su maƙiya suna amfani da wannan janibin sosan gaske.
To Allah suna da'ama suna bashi ruwa.
Ta yi ba tare da su shine suna ba sosan gaske wannan janibin.
Mhm.
Saboda in har ba su iya raba ba
A kashe kuɗaɗe da yawa ciki a yi zuba budget.
sosai.
Mhm.
Suna ganin nasaran su wurin raba kan musulmi ne. In suka raba kan musulmi yanzu musulmi ba zai ji, ba zai kishin ɗan uwan shi musulmi ba.
Allah. Eh.
Sannan kuma ba zai damu ba don an cutar da shi ba.
Allah. Inna lillahi.
Saboda yana ganin dama maƙiyin shi ne.
Ko a ce 'yan kaza ne wancan ai sun amma ta yi ai masa ma ƙarya misali don a halatta jinanansu.
Shine. Shine. To. Shine.
Wannan yana buƙatan dukka sosan gaske da kula. Musulmi ya zamanto, na'am, akwai wannan sabanin, wani abu ne wanda yake bayan da za a inkarin shi. Kuma waƙi ɗin musulmi a yau ya ginu akan hakan.
Na'am.
Za ka ga wasu mutane ahli sunna, wasu mutane 'yan shi'a. A ƙasa guda shi ne, ko a jiha guda, ko a unguwa guda, ko a gida guda, kana iya samu ko ma'aikata ko makaranta, mutane masu aƙidu daban-daban.
Wannan abu kun ba yanzu ba ne aka sa aka. Eh, sosai. Ƙwarai. Sosai.
Kuma musulmi ne a ƙarshe, musulmi ne.
Mhm, mhm.
Akwai usul na musulunci wanda suka haɗa su, suka maida su musulmi, amma suna da bambancin fahimta a cikin sauran usul.
Mm.
Kamar misali bambancin fahimtar Shi'a da ahli sunna yana tarkizi ne akan ƙadiyan imamanci.
Na'am. Eh. Eh, nan ne saɓani yake.
Shi na ƙarhin ainihin watan saɓanin su kan wannan ne.
Saɓani, eh, na'am.
Na'am, cikin sauran usul tana yawa suna da saɓani cikin tafasil da kowa fahimtar shi gwargwadon ƙa'idan da yake ya ɗoro a kanta.
Kowa da yadda ya fahimta. Na'am. Mhm, mhm. Mhm, mhm. Na'am.
To ma ƙarshe musulmi ne.
Wato malam afwan, kafin ku yi gaba. A nan za mu iya cewa kenan tun da abu ne wanda yake wannan saɓani akwai shi. Ta yiwu kenan misali in za a tattauna shi wannan zai zama cewa gefe za a tattauna maimakon a zo gaban miskinai ko raunana a ta me ake cewa waɗanda ba su da ilimi ta su samu ruɗu ma cikin addini ɗin.
Shi ne matsaloli na saɓani musamman waɗanda za su iya su kawo ɓaraka ko kuma su haifar da fitina.
To, eh, eh, eh.
To dole yana buƙatan ka san ina ne za ka tattauna wannan matsalolin.
Na'am.
Sannan ka san da kuma wane usulubi za ka tattauna su.
Wato bisa adalci a samu wanda yake da mustawa irin taka can sai ku koma can ku tattauna tsakaninku.
Shi ne. Na'am.
Maimakon a zo cikin raunana.
Ba don, shi ne ba don abin da kake itikadi cewa ba a mahanganka kana ganin cewa wannan shine gaskiya.
To, eh.
Kuma a lokaci guda za ka so ya zamanto ka yi tabligin shi, ka isar da shi zuwa ga wanda shi kuma bai fahimci wannan ba.
Eh, ƙwarai.
Yana buƙatar muƙaddimat da yawa kamin ya kai inda ka kai.
Mm, ƙwarai.
Kenan ka san usulubin da ya zamanto kenan ka bayyana masa.
Na'am. Wato kamar hadisin ne.
Usulubin da zai zamanto ya haifar da fitina ka guje shi. Usulubin da zai haifar da ƙiyayya da adawa ka guje shi.
Eh. Ko abin da zai ya wuce ƙwaƙwalen mutane ka zo da shi.
Shi ne. Kuma wannan shine mantiƙin addini na asali wanda yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana.
Eh. Bil hikmati wal mau'izatil hasana.
Mantiƙin addini ne gaba ɗaya kan cewa su wannan ba su musulunta ba ma in za ka kira su zuwa ga musulunci kana buƙatan amfani da wannan hikima ɗin.
Na'am. Mhm. Eh, ƙwarai. Hikima. Ƙwarai.
Yanda tunda a ƙarshe kana son su gane ne, kana son su fahimta, kana son su da alkhairi, kana son su da rahama.
Eh, sosai shine hadafi. To akramakallah inda mishkilar take yanzu ma cikin musulmin ma sai ga ana ta halba wasu, ana fitar da su to kawai ana baƙin cikin su zauna cikin addinin kenan ko kuma me ko a fitanar da wasu.
Shi ne. Shi ne matsalan, shi ne matsalan. Ka gani. Idan ya zamanto musulmi, idan ya zamanto ba su ginu ba, ginuwa mai kyau, shakhsiyansu na addini na musulunci bai ginu ba akan asasin koyarwa na addinin musulunci, to ana samun wannan matsalolin.
Eh. To. Mhm. To.
Sai zamanto mutum zai
Wato malam kun ce ba su ginu ba ta ɓangaren me kenan?
Shi ne kaman mutum bayan ya ginu akan asasin tauhidi, akan asasin
To. Ya zama a tauhidin shi yayi ƙarfi.
shi ne aƙidan shi ya yi ƙarfi.
Na'am. Mhm.
To yana buƙatar ya zamanto ya ginu janibin abin da ya shahi a shari'a da kuma akhlaq.
To. Na'am, ahsant.
To in har ya zamanto ya ginu wannan ɓangaren, to shakhsiyar shi ta musulunci nan wurin ana iya cewa ta ginu.
Eh, ta ginu yau wannan alaƙa wannan masawa ɗin.
To a nan wurin kenan zai kasance kenan duk wani tasarrufi da zai yi, magana ne zai yi, aiki ne zai yi, mu'amala ne zai yi, zai kasance akan asasin koyarwa ne na addinin musulunci.
Eh. Mhm. Na'am, ahsant.
To a nan wurin ba zai kuskure ba, duk abin da zai yi ba zai kuskure ba.
Mhm.
Cikin amaliya ne na da'awa zuwa ga musulunci ko kuma cikin kan amaliya na amr bil ma'ruf cikin musuluncin kan kanshi ba zai kuskure ba saboda ya dama ya ginu akan koyarwar addinin musulunci.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Ya san menene addinin musulunci ya koyar, ya tarbiyantar da sauran, saboda haka wurin ɗabbaka bai samu matsala.
Eh, ƙwarai.
To amma in aka samu wannan matsalan wurin shakhsiyan mutum bai ginu ba a cikin addini, to zai zamanto duk tasarrufat ɗin da zai bai muwafaka da addini, bai muwafaka da koyarwa na addinin musulunci.
To. Bai ginu ba. Inna lillahi. To.
A nan wurin zai amfani ne da ɗabi'un shi wanda kuma sun saɓa mana musulunci.
Inna lillahi. To abin da ke cikin. To.
Su ne zai shigo da su, shi ne son ran shi, shi ne zai shigo da shi kuma ta hanyar shi ne zai ce misali ya yi kira ko ya yi umarni da kyaukyawa ko ya hani da mummuna.
Wato son ran kenan. Mhm. Mhm. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To maimakon ya gyara sai ya ɓata.
La hawla quwwata. Akwai matsali ma.
Kuma shine abin da yake faruwa.
Mm-mm.
Maimakon ya gyara sai ya ɓata.
To yana buƙatan lura da wannan sosai. Shine. Sai haka nan wurin Imam yana cewa wa bihamdillah la yujad ikhtilafun bayna ta'ifatayn fi ad-dawla al-islamiyya.
Lalle.
Yana ishara da daular musulunci ta Iran kan cewa al'umman su ba su da saɓani sosai.
Eh, na'am.
Wa ya'ishu al-jami' muta'ayishin bi wuddin wa ukhuwa.
Allah.
Kuma duk wanda suke rayuwa cikin wannan daula ɗin, inda suna da saɓani, misali akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan Sunna, kuma wanda ba musulmi ba, amma suna rayuwa, suna ta'ayush na ainihin watan a matsayin 'yan ƙasa guda, al'umma guda, a matsayin musulmi 'yan uwan juna.
Eh, ƙwarai. Na'am. Ƙwarai.
Misali yana cewa Ahlus sunna alladhina ya'ishuna bi kathra fi atrafi Iran wa aknafiha wa lahum ulama'uhum wa mashayikhuhum al-kathirun ikhwatun lana wa nahnu ikhwatun lahum wa mutasawun ma'ahum wa hum yu'ariduna an-nagmat al-munafiqa allati ya'zifu 'alayha ba'd al-mujrimin wal murtabitin bis-suhyuniyya wa Amurka.
To. Allahu akbar. Mhm. Mhm. Na'am. Mhm.
Yana cewa misali Ahlus sunna wanda suke rayuwa suna da yawa kuma a tsawon atraf ɗin Iran ne, musamman ƙasashe na makwabta ko kuma cikin Iran ne kankanta, suna da malamansu, suna da shehunansu, suna da yawa sosan gaske.
Mhm. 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 Mhm.
Yace waɗannan 'yan uwanmu ne, sannan mu ma mu 'yan uwansu ne, su ma 'yan uwanmu ne.
Eh. Allahu akbar. Na'am.
Ma'ana wannan ukhuwa ta innamal mu'minuna ikhwa, musulmi ɗan uwan musulmi ne.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Yace su ma suna da tunani irin namu, don da cewa misali su ba 'yan Shi'a ba ne, ba su yadda da kiraye-kiraye na munafunci ba wanda ainihin watan mujirman mutane wanda suke da alaƙa da Sahiyoniya da Amurka suke yaɗawa wurin ganin cewa sun rarraba kan musulmi.
Eh. Mm. Da waje? Inna.
Ma'ana suna da mahanga kan cewa musulmi dole kansu ya zamanto ya haɗu, musulmi dole ya zamanto kenan.
Eh. Wato duka ɓangarorin an yi imani da cewa innamal mu'minuna ikhwa.
Shi ne, shi ne.
Ba wanda ya yarda cewa a wani dan shi kaza ne to ba ɗan uwan shi ba ne.
To ka gani, shi ne.
Na'am malam. Mhm.
To wannan kenan a taƙaice bayanan da shi Imamu ya yi, wanda kuma a nan ne muka zo ƙarshen waɗannan bayanai na shi Imam.
Na'am malam.
Mutum yana iya muraja'an ainihin watan bayanan Imam a munasabobi daban-daban. Tsawon rayuwan shi yana tarkizi kan abin da ya shahi sha'anin musulunci da sha'anin haɗin kan musulmi da yan'uwantaka tsakaninsu.
Eh. Mm.
Hakanan kuma da kuma ya zamanto sun haɗa jabaha wurin ganin cewa sun huskanci maƙiyansu wanda su ba su bambanta a tsakaninsu.
Mhm. Na'am malam, ahsantum. Malam, bil munasaba a nan ko kamar bisa wa'ancan ƙa'idodi da kuka gada waɗa mana a baya.
Wannan kenan.
Kenan ko shine muke jin wasu kiraye-kiraye cewa ai ana tuna masa ba sai a ce ai Iran da can ƙasa Ahlus sunna ce.
Na'am.
Kenan yanzu kenan saboda haka yanzu abin da ake so a nuna musu sai ƙoƙari su dawo da ita kenan, ko kuma abin da zai kawo rarraba shine manufar wannan kira kenan ko me?
Suna shine wannan game da abin da ya shahi wannan mas'ala ɗin. Yakan yi wa ya zamanto wata al'umma wani lokaci ta kasance akan wani tunani.
Eh.
Wani lokaci kuma ya zamanto an zo an same ta cikin akan wani tunani.
Ta can. Eh, ƙwarai haka.
Saboda ana iya samun canjin tunani gwargwadon abin da ya bayyana ma mutum akan shi ne zai aiki.
Mm. Yanzu misali Saudiya in ma auna ai da ba ƙasar Wahabiyya ba ce misali.
Shi ne Wahabiyawa misali sun in ka duba tarihin shigowansu da kakan da suka shigo ko wanda yake baƙin tarihi ne sosan gaske na yanda aka kashe musulmi sosan gaske, aka yi ayyuka na ta'addanci, aka danƙara musu wannan aƙida aka tai.
Eh. Eh, na'am. Eh, ƙwarai. Eh, sosai ga ta Mhm, mhm. Eh. Mhm.
Wana buƙatar zamanto mutum ya bincika ya gani.
Eh.
Amma wuraren da kamar misali a Iran, a ce misali waɗanda a da Ahlus sunna daga baya suka zama Shi'a, za ka samu cewa ba wai da ƙarhi ba ne aka shi'antar da su, da dalilai ne aka shi'antar da su.
Mm. Mm. Na'am malam. To bil akas kenan. Na'am. To a faɗa mutum dalili in ya gamsu.
Shi ne, shi ne bayanai ne suka kasance tsakanin malamai na sunna da Shi'a. Kuma malaman Shi'a suka yi bayani da hujjoji da dalilai kuma suka gamsar da su kuma suka ɗauki wannan ɓangaren.
Allah. Mm. Wato kowace ƙasa yanzu misali
To saboda haka zai zamanto kenan shine
in tana so ta tada da wata fahimta ta koma ta kenan da dalilai da hujjoji ne, ba a danƙara ba.
wannan yana iya yiwuwa kuma ba matsala ba ne.
Ahsantum malam.
Amma wanda suke ganin cewa za su danƙara kamar yadda a wasu wurare hakan ya afku, to wannan kuma zai zamanto kawai wani abu ne wanda yake muwaƙƙat.
Eh. Ko a zare takubba. Mm.
Zai zo ya gushe wani lokaci saboda ba akan asasan dalili ba ne ya ɗoro. Ko da ko zahiran ana ganin cewa ana da dalilai da sauransu, amma zai zo ya gushe ba makawa.
Ahsantum malam. Malam, ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
Insha Allah.
Da fatan za ku ɗan sarara, da zaran mun dawo insha Allah.
Insha Allah.
Sai mu ɗora.
Ahsantum.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya kawo jiki, saboda haka za mu tafi hutu, da zaran mun dawo za mu sake haɗa mu da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, barkanmu da dawowa, sannun ku dai, muna fatan kuna kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa, kuma ana jin daɗin bayanan da malam yake yi mana waɗanda za su kai mu ga samun haɗin kai da al'umman musulmin duniya baki ɗaya insha Allah. Za mu koma wajen malam domin ci gaba da shi wannan bahasi domin amfanin mu baki ɗaya. Akramakallah, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am. Kenan kamar yadda muka yi bayani kan cewa shi wannan bayanan da Imam ya yi ba shakka bayanai ne wanda suna da gayan muhimmanci, kuma ya kamata ya zamanto kenan musulmi a duk inda suke ya zamanto sun yi iltifati wannan janibin, kuma ya zamanto sun kiyaye su fahimci cewa maƙiyinsu bai kwanta ba. A kodayaushe yana holke, kuma a kodayaushe yana tsare-tsare, yana shirye-shirye, yana makirci domin ganin cewa ya raba kansu don ji daɗin mallakansu.
To.
Kenan mahuta shine zamanto kenan musulmi su haɗa kansu, zama abu guda wurin fuskantar maƙiyansu wanda su ba su bambanta tsakaninsu.
Ƙwarai.
Daga cikin ɓangaren abin da ya shahi makaranta ta Ahlus Sunna, akwai malamai da yawa wanda suna muwafaka, kamar yanzu bayanin ga da Imam ya kan ce akwai da yawa malamai, mashayikh da ulama na Ahlus Sunna wanda suna muwafakan su a ra'ayi.
Wato sun yarda, sun amince.
na ganin cewa Shine a haɗa kai kuma 'yan uwa, a zama 'yan uwan juna, kuma a fuskanci maƙiya.
Wato duk wani saɓani a yi
shi. Shine musamman maƙiya kamar wanda Amerika da kuma Isra'ila, wanda ainihin watan su Suke masala wannan ainihin watan ƙiyayya ɗin da suke nuna ma duniyar musulunci ƙiyayya, haka nan kuma suke nuna ma musulmi ƙiyayya, kuma suna zaluntansu, kuma suna shiga haƙƙoƙinsu.
suke ƙirƙira. Lallai.
Saboda haka musulmi ba su da wani hanya illa kawai su haɗa kansu, zama abu guda.
Allah shine mafita.
Shine ƙarhinsu, shine kuma mahuta.
Allah.
Akwai ɗaya daga cikin maluma na Ahlus Sunna wanda suna da tasiri sosan gaske wurin ainihin watan bayanai game da abin da ya shahi haɗin kan ainihin watan musulmi da kuma hanyoyin da ya kamata zamanto an bi wurin ganin cewa an kai zuwa ga wannan haɗin kai ɗin.
Allah. Na'am malam.
Idan fursa ya ba mu, za mu ishara zuwa ga laƙalla malami biyu daga cikin malumansu. Akwai Sheikh Abdul Nasir Jabri, wanda cikin bayanan shi ya yi ishara kamar akwai bayanin da ya ƙaddamar irin mako na haɗin kai wanda ake yi a Jamhuriyar Musulunci na Iran.
Na'am. Wato shi malamin asali ne.
Shi ne. To akwai ainihin watan littafin da ya tara bayanan ire-iren waɗannan maluma ɗin. Ana kiran shi Al-Wahdatul Islamiyya Al-Murtakazat wan Nata'ij.
To.
Watan haɗin kan musulmi, ainihin watan abubuwan da ya ake Tarkizi a kansu da kuma ainihin watan natijoji.
ya kamata a yi tarkizi.
To daga cikin nan wurin shi bayanin da ya ƙaddamar yana bayani game da sharɗoɗi guda biyu, wato sharuɗa guda biyu.
Na'am.
Shartai tahaqququl wahda.
Na'am.
Shi a Sheikh Abdul Nasir Jabri.
Na'am.
Yana cewa akwai sharɗoɗi guda biyu wanda idan sun cika to wahada tsakanin musulmi za su zamanto kenan sun haƙaƙa.
Na'am.
Yana cewa labud Na'am.
Wato afuwan malam. Idan an ce sharuɗai kenan kamar wasu abubuwa ne da suke waje kenan, ko kuma a ce wata katanga ce, in an tsallake ta an cika abin da to za a samu haɗin kai.
Shi ne yana iya kasancewa sharaɗi ya zamanto wajen ainihin watan abin da ake son ya zamanto an haƙaƙa, yana iya kasancewa kuma da ne yana cikin abin da ake son ya zamanto kenan an haƙaƙa.
To. Na'am.
To nan wurin shi yana bayani kan cewa labudda lil wahda an tatahaqqaq bi shartain asasiyain.
Na'am.
Ta wannan wahada ɗin da ake hankoro haɗin kai tsakanin musulmi, in ana son ya zamanto ta haƙaƙa, to ba shakka dole sai zamanto kenan waɗannan sharuɗa guda biyu ɗin sun haƙaƙa, kuma sharuɗa ne na tushe. Al'awwal yake cewa al'iman billah azza wa jal al-wahid al-ahad, imani da Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake makaɗaici ba da abokin tarayya.
Na'am. Tauhidi ke. Na'am malam. Ahsant. Mhm. Mhm.
To shi wannan imanin kenan asalin imani ya haɗa dukkan musulmi.
To. To.
Mun yi ishara janibin abin da ya shahi tauhidi.
Mhm.
Imani da wannan asali na tauhidi, dukkan musulmi da sabanin da adda kwai tsakaninsu sun yi imani da wannan asali ɗin, kowa na ciki.
Mm. Duka kowa na ciki. Na'am. Ahsant. Mhm.
Da wasani na biyu yake cewa al-iltizam bit takalif wal ahkam allati sharra'aha Allah ta'ala bima fi zalika min tahqiq al-adl wa raf'i zulm.
To.
Yana cewa shi iltizami da takalif da hukunce-hukunce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, da abin da ainihin watan yake cikin wannan saboda ainihin watan haƙaƙar da adalci da kuma ainihin watan kawar da zalunci.
Mhm.
Kenan in har ya zamanto wannan janibin da muka yi ishara kan shi ɗazu kan cewa idan ya zamanto musulmi sun ginu a aƙidance kuma sun ginu a shari'ance, sun ginu a ɗabi'ance, ginuwa irin na addinin musulunci, to haɗuwansu kuma yana da sauƙi sosan gaske.
Mhm. Na'am malam. Akhlaqance kenan. Na'am. Mhm. Na'am. To.
Yana da sauƙi sosan gaske saboda ba za kamar da ake bayanin cewa, ko wani bayani na Imam Al-Khomeini yana ishara kan wannan, kan cewa da za a samu annabawan Allah subhanahu wa ta'ala su rayu a wata mantika, to da ba ka samu sun saba da junansu ba.
Mhm. Eh. Allahu akbar. Eh?
Saboda na farko dai su masumai ne, sannan ba su da wani hadafi, ba su da wani gaya in ba neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Mhm. Allahu akbar. To akbar.
Saboda haka ba su saba. To saboda haka su ma musulmi in har sun ginu ginuwa irin na addinin musulunci, yana da sauƙi ya zamanto sun kusanci juna kuma sun fahimci juna, kuma wani ba zai iya raba kansu ba, kuma wani ba zai iya zamanto kenan ya ga bayansu ba.
To malam. Mhm. Na'am. Mhm.
To nan wani shi yana tarkizi wannan janibin ɓangaren abin da ya shahi tahaqquq ɗin adalci da kuma kawar da zalunci. Watan kenan in har ya zamanto musulmi suna da hadafi na ɗabbaka adalci a cikin ƙasashensu da kuma kawar da zalunci a cikin ƙasashensu, wannan yana iya haɗa su.
Mm. Mhm. To.
Wannan yana iya haɗa su. Kuma wannan muna iya ganin haƙaƙuwan adalci a doron ƙasa shine hadafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawansa da shi.
Na'am. Mhm. Eh, ƙwarai. Mm.
Hakanan muna iya ganin cewa wannan adalcin shine abin da Al-Imam Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif zai zo ya haƙaƙa.
Ƙwarai. Mm. Ƙwarai.
Saboda haka wani hadafi ne wanda yake da gayan muhimmanci sosan gaske. Waɗanda kuma za su iya tabbatar da wannan adalcin dole sai sun kasance su ma adilai ne.
Akramakallah, wani lokaci idan an ce tabbatar da adalci ko kamar wasu abin da suke gani cewa kamar kenan kowa zai riƙe bindiga ne ko takoba kawai sai an tabbatar da shi, ko ya ne ake nufi ga malam?
Tabbatar da adalci yana da ma'ana ainihin wato mai yalwa.
To. To.
Saboda ya danganci ƙarƙashin wani nizami ne.
Ko kuma wasu na ganin cewa idan misali in gwamnatoci ne, misali a ce ai adalci, suna ganin cewa duk wasu ɓarayin ƙasa da suka saci kuɗaɗe duk a kamo su a abun nan.
Shi wannan masadik ne na ainihin watan tatbikin adalci.
To.
Amma bayan da ku tambayan da kuka yi da farko kan cewa shi misali shi yaya wannan adalcin yake haƙaƙuwa, shine ta yaya zai zamanto an kai ga wannan adalci ɗin?
Eh. Suna ganin da an ce a tabbatar da adalci. Eh, ya ne ahsantum malam shi ne.
Shine ya danganci kowa mahangan da aka gare shi.
To.
Ƙarƙashin wani nizami ne yake son ya adalci.
Mhm.
Ko wanda suke ganin cewa bayan da za a yi zamanto an iya haƙaƙar da adalci in dai ba ƙarƙashin nizamin musulunci ba ne.
Mhm. Mhm.
Wannan tunani shine tunani wanda yake na gaskiya ba shakka.
Mm, na ɗaya kenan. Mhm. Mhm. Mhm.
Amma akwai wanda suke ganin cewa akwai ana iya samun adalci cikin nizami wanda yake shi ma ba na musulunci ba.
Mhm. Mhm.
Misali nizami ne wanda yake yana bin hanya na demokrasi ko kuma nizami ne wanda yake ɗoro akan asasin dokoki na layik.
Mhm. Mhm.
Saboda haka suna ganin cewa ana iya samun abin nan adalci A ƙarƙashin irin wannan nizamu ɗin. Na'am, adalcin zai iya kasancewa wani abu ne in kai muƙayasan shi da adalcin da ake samu a ƙarƙashin nizamin musulunci. Ya zamanto adalci ne nisbi.
Nisbi, na'am,
Kuma ba mamaki zamanto yana muwafaƙa da ainihin watan dokoki na addinin musulunci. Kamar mafiyan ƙawani ne wanda ake assasawa, ƙawanin wada'iyya. Ba dukkansu ba ne suka saba musulunci.
Na'am.
Wasu suna muwafaka da dokokin musulunci, wasu suna sabawa.
Na'am.
To inda suke haƙaƙa da adalci, inda suka yi muwafaka da ainihin watan musulunci, Inda kuma suka sa musulunci zai zamanto kenan sun sa ma adalci.
Na musulunci. Afwan malam, wannan isdilahin ko za ku ƙara bayani kan shi, an ce ƙanunin wada'iyya su ya suke ne?
To amma Kamar dokokin da
Mafi yawancin mutane da an ce ƙanun to suna ganin kamar to abin da Ƙur'ani ya ambata ko a hadis to shi kenan.
shine
Amma wannan janibi da an ce ƙanunin wada'iyya, wani kawai sai ya gama abu.
Shine kamar akwai ƙa'ida, akwai dokoki wanda shi mutum shi kan kanshi ya zauna ya yi tunani kuma ya aza domin tsara ainihin watan rayuwan shi.
To. Na'am. Kamar unguwa ko kuma gari.
Misali, shi ba zai ce maka ba wannan dokan da ya zo da shi akan asasin aya ta Alkur'ani kaza misali.
Na'am.
Zai ce maka misali akan asasin doka misali wanda misali dokokin da mutane suka haɗu suka tattaru suka ganin cewa maslaha ce ya zamanto kenan sun assasa wannan doka ɗin.
Kamar unguwa suna so su zauna lafiya.
Kaman ko ɓangaren abin dokokin da ake ƙirƙira a majalisa.
To. Eh, na'am.
Ba dukkan majalisa ba ce majalisa ta musulunci ko?
Eh, ƙwarai.
Amma majalisa ana iya samun majalisa ta musulunci wanda mafiyan dokokin da ake zuwa da su dokoki ne wanda misali ba su saɓa ma ruhin shari'a ba na ainihin wato addinin musulunci.
Eh, na'am. Kamar misali a yi dokoki mu tsara ga unguwa tamu, ba mu yarda 'yan fashi su shigo misali.
In ƙarƙashin nizamin musulunci ne.
Ko kuma misali mai hiddo doka cewa duk wanda
Na'am. Duk wani doka wanda zai taimaka wurin gyara ainihin watan rayuwar mutane gwargwadon mahallinsu ko gwargwadon zamaninsu, in zai iya shiga cikin shi.
Na'am, To, na'am.
Tana misali mutum baya da aya sariha wadda take magana a kai ko hadisi.
Eh.
Saboda haka ma za su iya zauna ya zamanto sun tsara, amma kuma ba ya sa ma ruhin ainihin watan shari'a na addinin musulunci ba.
Ahsantum.
Wannan ɓangaren nizamin musulunci, amma wanda suke misali ba ƙarƙashin nizamin musulunci suke misali suna da majalisa, suna zuwa da dokoki. Wannan dokokin domin gyara zamantakewan al'umma, sawa'an dokoki ne suka shafi siyasa ko tattalin arzikin mutane ko harkan tsaro ko abin da ya kama da haka nan. Yana iya yiwuwa zamanto sun zo da wani doka wanda bai yi mukhalafan musulunci ba. Kuma yana iya zuwa su zo da doka wanda ya yi mukhalafa. To a nan wurin shine To ɓangaren abin da ya shahi haƙƙaƙa da adalci.
Su ake nihi da ƙanun wada'iyya ke.
Ka ake bayan da za ka haƙƙaƙa da adalci sai ƙarƙashin wani nizami.
Eh, ƙwarai.
Dole kana buƙatan ba wai Misali ba isharar da kuka yi, ba wai kowa ba ne zai iya ɗaukan doka a hannu.
Kamar akwai wani abu sama. Eh, ahsantum malam.
Ya ce misali to ta tabbata misali wane ya zalunci wane, saboda haka bari a zartar da hukunci a kan shi.
Shine ba.
A ba haka.
Akar makalla, na'am.
Akwai tsari, akwai dokoki, akwai mahukunta, kuma duk ƙarƙashin nizami ne dole za a yi haƙƙaƙa da adalci.
Eh.
To shi ne wani abin da yake ishara kan shi misali, shi wannan adalci in ya tabbata da ma'anan shi adalci ne, mutane suna iya ɗaukan shi a matsayin hadafi, a matsayin hadafi, kuma wannan yana iya haɗa su.
Bai ƙoma nasu To.
Duk da kuma saɓanin da adda kwai tsakanin su, wannan saɓanin kuma menene yalwan shi? Tana iya zamantowa saɓani ne na addini, amma da 'yan ƙasa ne ai.
Eh.
Misali kana iya samun 'yan ƙasa guda suna da saɓani, wasu musulmi wasu ba musulmi ba ne.
Eh, ƙwarai.
Kana iya samun cikin musulmi wasu aƙidan su kaza ne, wasu mazhaban su kaza ne, don ana da wannan saɓani.
Sosai.
Amma don sun haɗu akan cewa suna son su haƙaƙa da adalci wanda zai ma kowa adalci.
Eh, kowa zai ji daɗin abu.
Shine kuma suna son su ɗauke wani zalunci wanda zai zamanto kenan sun ba duk wani mazlumi haƙƙin shi kuma sun taimake shi.
Ba a riƙa haɓa ba da haƙarar ba kenan, na'am malam.
Shine, shine. To saboda haka a wannan janibin zai zamanto wannan ya taimaka wurin ganin cewa kansu ya haɗu. Kenan Wannan sharuɗan guda biyu da yake ishara akan su, janibin aƙida da shari'a, in har sun tabbata kuma ya zamanto ana da hadafin haƙaƙa da adalci, to wannan zai taimaka ya zamanto kenan wannan wahada ɗin ta haƙaƙa. Domin kowa ya zamanto bai da saɓani kuma bai da ja akan wannan, zai zamanto kenan an kai ga ko da a mustawan daula ne, haka nan ko da a mustawan ainihin watan daular musulunci ne.
Na'am, malam. Malam, afwan.
Wannan wuri yana cewa kamin zamanto mun karanta maganarsa.
Yawwa. Ko faɗi da ba zan yi tambaya
Yana cewa fa inna daula hiya daulatul haqq. Saboda ita daula ita ce daula ta ainihin watan gaskiya wa daulatul adl. Kenan ana neman daula dai wadda za a ce wannan daula ce, to dole ya zamanto daula ce ta gaskiya kuma daula ce ta adalci. Likai yantashira
Adala.
bainan nas annal ummata ummatun wahida.
To.
Domin ya zamanto kenan ya yaɗu a cikin mutane kan cewa ita al'umma al'umma ce guda. Kenan yana cewa fa aula bina nahnu ka muslimin.
Na'am.
Abin da ya dace da mu, mu a matsayin mu na musulmi, an na'mal min khilali hazil juz'iyya al-islamiyya ala wahdatina.
Na'am.
Kenan mu yi aiki ta hanyar wannan juz'iyya na ainihin watan musulunci akan ainihin watan haɗin kanmu, kama amara rabbuna tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yana cewa kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni, wa inna hazil wahda qa'ima alal haqq wattiba'il huda.
Na'am.
Ina wannan wahada ɗin ta ɗoru akan asasin ainihin watan gaskiya da kuma bin shari'a. Wato yana magana a musawan musulmi. Dole ya zamanto musulmi sun haɗu akan gaskiya. Dole ya zamanto sun haɗu akan bin shari'a. Saboda haka fal haqqu huwa allazi yajma'u an-nas alal haqq.
Na'am.
Gaskiya shine wanda zai haɗa mutane akan asasin gaskiya, wa yuwahhiduhum, kuma ya zamanto ya maida su abu guda.
Na'am.
Wal minhaj allazi rasamathu rusul ala marra sinin. Hakanan kuma dole ya zamanto an bi minhajin da manzanni suka ainihin watan zana a tsawon ainihin watan shekaru.
Wato manhaji shine
Shine ka kenan a mustawa na farko yana yi magana umuman.
Eh, ƙwarai.
Kan misali ko 'yan ƙasa guda ne wanda suke son su haƙƙaƙa da adalci.
Zama sun imani da wani wani
Shine wani hadafi wanda zai haɗa su.
Na'am.
Amma mu musulmi, in ka ɗauka Musa mu musulmi, to muna buƙatar ya zamanto akan asasin gaskiya, akan asasin adalci, akan asasin shari'a, akan asasin manhaji na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka shirya.
Eh, ƙwarai.
To wannan yana iya haɗa mu. Kuma wani abu ne wanda yake kowa ya yarda da shi, kuma kowa ya gamsu da shi, kuma kowa ya karɓe shi.
Eh, ƙwarai. Eh, abu ne mai sauƙi, ƙwarai.
Nan wurin kenan ɓangaren abin da ya shafi juz'iyat wanda za su iya zamanto kenan sun karkatar da kwakwalen mutane zuwa ga ainihin watan saɓani da kuma baraka, zai zamanto kenan an kawar da kai wannan janibin.
Na'am. Na'am. Ahsantum.
Wannan fahimtan shi ne kuma gwargwadon abin da ya fahimta ne ya bayani. Amma wannan a mustawa na malami na Ahlus sunna magana ne wanda yake na da ƙima sosan gaske.
Ahsantum.
Kuma waɗanda suke mu'aradan haɗin kan musulunci su fahimci ire-iren waɗannan maganganu kuma su fahimci cewa menene ake tarkizi a kan shi kuma menene in an ɗabbaka shi to za a iya kaiwa zuwa ga wannan haɗin kan. Wannan kenan a taƙaice.
Ahsantum malam.
Na'am.
Malam, muna godiya ƙwarai sosai. Abin da nake so na ce shine ga ta malam. Bil munasaba, tun da wannan bahasi ne kuke gabatar mana wanda ya shafi haɗin kai. To a nan za mu ga tarihi ko kuma sira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam ta nuna cewa lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina ya samu ƙabilu daban-daban.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Akwai waɗanda suke musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Amma sai ya zama manzo duk da haka ɗin aka yi wani nau'i dastur za mu kira shi wannan zamanin kenan, kamar wani kundi yadda ya kamata su rayu a wannan wuri da kuma kasance su tare. To za mu iya cewa su ne wannan, me ake cewa ƙanuna wata iya misali, ko kuma yaya ne abin yake?
Ha, shi wa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya haɗa kan musulmi da ya yi ko kuma haɗa ƙabilu Kaman Aus da Hazraj a Madina, wanda kuma a ƙarshe su ne suka zamanto Ansar, da suka taimake manzo, suka taimake ainihin watan musulmi muhajirin.
Ahsant.
Shi akan asasin koyarwa ne na addini, akan asasin wahayi ne ya haɗa su.
Eh.
Saboda su nizamin da suke a kan shi su wanda yake ba nizamin musulunci ba ne kamin zuwan musulunci bai iya ya haɗa su ba.
To.
Saboda haka yaƙoƙi sun gudana tsakaninsu kuma jinanai sun zubu sosan gaske akan asasin tsarin da suke rayuwa a kan shi. Saboda haka tsarin musulunci shi ya zo ya haɗa kansu.
To.
Saboda haka shi ba zai iya kasancewa misali ƙanun wada'i ne. Saboda zai zamanto kenan ƙanun ne wanda yake ilahi kuma ƙanun wanda yake shar'i, wanda asasin shi wahayi ne. Na'am, su dokokin da suka tsara ma kansu kamin zuwan musulunci wannan doka ne wanda yake wada'i wanda suke gani.
Eh.
Mafiya irin wannan dokokin zai iya kasancewa akwai zalunci cikinsu saboda galiban akan masalih ɗin wasu ake asasa su. Misali, mu ɓangaren abin da ya shahi ƙasashen da aka yi mulkin mallakansu, mafi yawan dokokin nan za ka samu cewa wani system ne wanda zai wanzar da wani tsari ne wanda zai wanzar da mulkin mallaka akan waɗannan ƙasashe, amma ta hanyar wasu dubaru.
To.
In kai bincike akan wannan dokoki sosan gaske za ka iya kaiwa zuwa ga wannan natija ɗin. To shi yasa mafi yawa ma mafi yawan abin nan ƙarar ɗin da aka yi da kuma ittifaƙiyya da aka yi tsakanin waɗannan ƙasashe wanda aka yi mulkin mallaka kuma aka ce an ba su 'yancin kansu, wanda waɗannan shugabanni na wannan ƙasashe suka yi tsakaninsu da su shugabanni na mulkin mallaka, za ka samu cewa mafi yawa akwai zalunci a cikin shi.
Na'am.
Akwai kuma sai da ƙasa da sai da al'umma da sai da arzikin al'umma a cikin wannan ƙa'idodin, za ka samu cewa ba na adalci ba ne.
To.
Hakanan wanda suke assasa dokoki za ka samu cewa akan masalihin wasu tsiraru wanda su suke hukuma akan wannan ƙasashen shekaru da shekaru, gwargwadon fahimtansu, gwargwadon tsarin su ake ta akan shi. Saboda haka wannan misalin da kuka kawo zai iya kasancewa su dokokin da suke akan shi dokokin da su suka tsara ma kansu, amma bai iya ya haɗa kansu ba, bai iya ya samu musu da adalci ba, bai iya ya ƙwato ma mazlumi haƙƙin shi ba.
Na'am. To. Na'am. Na'am.
Amma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo akan asasin musulunci, akan asasin tsarin musulunci, akan asasin wahayi, ya haɗa kansu, ya maida su abu guda. Sannan kuma ya maida su al'umma wadda ta ɗoru akan asasin koyarwa na addinin musulunci, kuma akan asasin gaskiya, kuma akan asasin adalci, akan asasin shari'a. To wannan zai zamanto kenan abin koyi ga dukkan ainihin watan musulmi, sawa'an waɗanda kuma me bambancin saɓanin da adda kwai bambancin da adda kwai tsakaninsu na saɓani, suna ya kamata su fahimci cewa suna da tsari wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi wanda zai haɗa kansu. In har ya zamanto kansu bai haɗu ba, sai dai in sun bijire ma wannan tsarin ne.
Ahsant. Eh. To, na'am.
Shi ne bayanin da muka yi zama da ya gabata kan cewa matsalar mu a yau matsala ne na rashin tatbikin koyarwa na addinin musulunci. Ba wai matsalan a ce ba mu da nizamin da za mu yi tatbiki ba ne, ko ba mu da hal ga mashakil kanmu.
Ahsant. Akwai abin amma aiki ne babu.
Akwai shi ne kamar mutum ne baya da lahiya, yana da bambanci da mutum da bai da lahiya amma ba magani, da wanda shi kuma yana da lahiya amma akwai magani amma ya ƙi sha.
Eh. Ya Allah.
To misalin yawan musulmi shine suna cikin matsaloli amma kuma akwai mahuta.
Inna lillahi.
Wannan mahutan kuma shine ɗabbaka wannan koyarwa na addinin musulunci wanda kuma aka ƙi ɗabbakawa.
To.
Sawan akan mustawan dauloli ne na musulmi, ko a mustawan hukumomi ne na musulmi da al'ummansu, ko a mustawan alaƙoƙi tsakanin ainihin watan musulmi ɗaiɗaikunsu ɗaiɗaikun, za ka samu cewa rashin ɗabbaka wannan, kan ba da muka kan 'yan uwantaka, rashin ɗabbaka wannan hukuk tsakanin musulmi da musulmi shi ya jawo wannan matsalolin da ake ciki.
Na'am. Ahsant.
To saboda haka ana buƙatan a dukkan mustawayat ya zamanto an ɗabbaka a mustawa na fardi, a mustawa na ainihin watan ijtima'i, a mustawan duwal, a mustawan alam, yana buƙatan a ɗabbaka wannan koyarwa na addinin musulunci in ana son ya zamanto an kai ga waɗannan nata'ij ɗin.
Ijtima'i. Ahsant. Na'am malam, abin da nake cewa shine kamar ganin na'am wannan janibi wani janibi kenan.
Na'am.
Kamar ganin cewa shi wannan haɗin kai ko kuma sharuɗa da dokoki da aka yi wannan lokaci lokacin manzo, har da waɗanda ba musulmi ba.
Su wanda ba musulmi ba suna zaune ne dama ƙarƙashin Wanda ba musulmi ba suna zaune ne ƙarƙashin daula na musulunci.
Wani tsari ne daban kuma. Ahsant.
To saboda haka suna da haƙoƙinsu, kuma akwai dokoki na musulunci wanda yake ri'ayan haƙoƙin waɗannan wanda ba musulmi ba. To saboda haka su ƙarƙashin daular musulunci ne suke. Ba za su cewa misali za su rayu ba ne a ƙarƙashin wasu dokoki nasu da saboda ƙarƙashin himayan daular musulunci suke.
Ahsant.
Saboda haka Musulunci na ba su kariya, kuma a muƙabil ɗin wannan akwai abin da suke badawa na jizya da sauransu da sauransu.
Wato musulunci na ba su kariya. Ba zai bari a zalunce su ba. Ahsantum.
Saboda haka wannan matsaloli ne wanda za a iya samun su a cikin mabahis na fiqh na daular musulunci.
Ahsant.
Irtibatin daular musulunci da ainihin watan afrad wanda suke rayuwa a ƙarshen wannan daula, musulmi ne ko ba musulmi ba ne, menene haƙoƙinsu, meye hukunce hukuncensu.
Kamata.
A nan wurin zai zama mutum ya samu bayani mai yalwa insha Allah.
Ahsantum. Malam, muna godiya ƙwarai sosai. Allah saka da alheri.
Insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu.
Amin ilahi amin. An sake mana ishara lokacin koma hutu yayi.
Ƙara haɗa kan musulmi. Lokaci yayi. Insha Allah.
Insha Allah muna fatan ma wannan karan za ku ɗan ƙara sarara.
Insha Allah.
Insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake kawo jiki na tafiya ƙaramin hutu, saboda haka muna fatan za ku dakace mu. Da zarar mun dawo za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa. Tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawowa. Muna fatan kuna kusa domin ɗora daga inda muka tsaya. Saboda haka muna sauraron kiran ku, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya faɗi. Insha Allah. Malam, bari mu dawo zuwa gare ku.
Na'am. Insha Allah.
Kafin mu samu kiran masu kallo da saƙuna ta hanyoyi daban-daban, sauti ne ko kira ne ko kuma rubutu ne, insha Allah.
Okay. To, insha Allah. Okay.
Za a karanta. Bismillah.
Insha Allah. Waɗannan mas'aloli wanda suka shahi ainihin watan bayanai na malamai. Wannan malamin abin da ya bayyana, malamin ahli sunna, kuma abin da ya bayyana ya nuna ainihin watan irin yanda dukkan ɓangarorin akwai malamai wanda suke ihtimami da wannan janibin, kuma abin da ya dace kenan. Sannan za mu so mu ishara zuwa ga bayanin shi ma ɗaya daga cikin malamai na ahli sunna.
Na'am.
Wanda shi malami ne Balubna ne, kuma shi ne ma shugaba na ainihin waton hai'a Alhayatul Islamiyya lil I'lam fi Lubnan.
To na'am.
Sannan udu ne na Tajammul Ulama Muslimin.
Na'am.
Ya yi bayanai sosan gaske game da abin da ya shahi hanyoyin da za a bi zamanto kenan an kai ga ainihin waton haɗin kan al'umma. Ya zo da wani ya rubuta bayani kan cewa kaifa tatahaqqaq wahdatul umma.
Na'am.
Yaya haɗin kan al'umma zai zamanto kenan ta haƙƙaƙa. Na farko yana cewa bil iman bil haqq wal i'tiqadi salim fa huwa aham ma yuwahhidu nas. Yana cewa na farko da imani da gaskiya da kuma i'tiqadi wanda yake ingantacce, wanda ya kuɓuta daga dukkan wani aibi, shine abin da mafi muhimmancin abin da zai haɗa ainihin watan mutane ya maida su abu guda.
To.
Wannan kuma wa zalika yadummu al-masail al-i'tiqadiyya allati lam yakhtalif fiha ahadun min al-muslimin. Wannan kuma dole zai zamanto kenan ya haɗa ainihin watan mas'aloli na aƙida wanda ɗaya daga cikin ainihin watan musulmi bai da saɓani a kan shi. Watan kenan janibin usul na i'tiqadat wanda suka haɗa musulmi.
Allahu akbar.
Wanda ba wanda yake da saɓani wannan janibin shine Yawwa.
Wato a tsaya kansu shine ma'auni kenan. Na'am.
Mimma warada fi kitabillah wa sahha fi hadi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi.
Wala wasa. Na'am.
Wanda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma kuma ya inganta a cikin shari'ar manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Walam yakun alaihi khilafun fi fahmihi wa qat'iyyati. Hakanan kuma babu wani saɓani wurin fahimtan shi da kuma ainihin watan kasancewan shi wani abu ne wanda yake qat'i, wani abu ne wanda yake Ya ɗoro akan asasin ilimi da yaƙini, babu wani shakku akan shi.
Wato kamar innamal mu'minu ikhwa kenan.
Shine. Amma makhtalafa al-mujtahiduna fi fahmihi. Yace amma abin da ana iya samun mujtahidai, wannan mujtahidi ne, shi ma wancan mujtahidi ne, suna iya samun saɓani wurin fahimtan shi. Yana cewa fatilka masailun la yajuzu an takuna sababan littafriqa wan niza'a. Waɗannan mas'aloli ne wanda bai halatta bai zamanto kenan sun kasance dalili na rarrabuwar musulmi da kuma dalilin da zai haifar da wani jayayya tsakaninsu. Kenan a nan wurin za mu fahimci kenan usul na itiqadat wanda babu saɓani a kansu, kuma wanda duk musulmi sun yarda da su, suna taimakawa wurin ganin cewa musulmi kansu ya haɗu.
To.
Sannan kuma saɓani na ijtihadi, kamar da za ka iya samun misali a makaranta na Ahlus Sunna, suna da malumma, shugabannin mazhabobi wanda
Wato wani mufti yana irin fitar da fatawa, amma wani mufti da mai fitar da wata fatawa daban.
wanda suke bin shari'an Allah subhanahu wa ta'ala akan asasin fatawoyinsu.
Na'am malam.
Kuma wannan suna saba da junansu.
Eh, ƙwarai haka.
Kamar ka samu mas'aloli da yawa wanda abin nan mazhaban Malikiya suna da saɓani da shi a mazhaban Hanbaliya ko Hanafiya ko Shafi'iyya.
Ƙwarai.
Wannan tsakanin su ne kuma duk Ahlus Sunna.
Na'am.
Haka nan malaman su wanda suke ba da fatawa akan asasin wannan mazhabobin suna da yawa sosan gaske.
Ƙwarai.
Kuma kowanne za ka iya samu akan wata mas'ala ya saba da wani.
Na'am.
Wannan bai kamata ya zamanto dalilin rarrabuwa ba da kuma ja'in ja. Haka nan za ka samu a ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Da alama ana ce akwai wani malami saman layi.
To, bismillah, insha Allah.
Insha Allah. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To, wannan ko ba kusa yake ba. Alo, salamu alaikum. To malam, wannan sai a hankali. Muna fata in ya shigo sai
Insha Allah, khair. Kenan kamar da za ka samu ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, suna akan mazhaba na Ja'fariya, wanda ya ɗoro akan asasin abin da al-Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam ya ainihin watan assasa. To za ka samu cewa su ma ƙarƙashin wannan mazhaba ɗin akwai malamai da yawa, akwai fuqaha, akwai mujtahidai, akwai maraji'ai. Kowanne kuma zai iya saba da wani a fatawa. Amma wannan bai kamata ba kenan ya zamanto dalilin da zai haifar da rarraba kuma ja'in ja.
Na'am.
Ya ce me yasa? Wa zalika hinama nusirru alal hukm ala nas bil iman wal kufr min khilaliha. Ta yaya waɗannan mas'aloli wanda mujtahidai sun saba da junansu cikin fahimtar shi zai iya haifar da saɓani da ja'in ja tsakanin mutane? Lokacin da mutum zai nace akan ainihin watan sai ya yi hukunci akan mutane.
Na'am malam. To malam, ana ce akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To ko akwai matsala ne? Haɗin bai haɗu ba ko? To muna fatan dai za a duba ɗin sai ya zama an gyara ɗin insha Allah, yadda za mu samu haɗin da masu kallo insha Allah. Na'am, ga ta malam.
Yana cewa lokacin da za mu yi israri, za mu nace akan hukunci akan ainihin watan mutane da imani ko kuma da kafirci ta hanyar waɗannan hukunce-hukunce ɗin da aka saba. Watan kenan da an samu saɓani na fahimtar mujtahidi, sai zamanto akan asasin wannan saɓanin zai zamanto
Salamu alaikum. Alo, salamu alaikum. To, ya Allah, to muna fatan dai za a ciwo kan matsala ɗin insha Allah. Na'am malam.
Sai a bari in ya shigo, sai ya zamanto kenan an tsaida.
Kai tsaye. Insha Allah.
Na'am. Kenan idan ya zamanto akan asasin waɗannan fatawoyi da suka saba da junansu na mujtahidai, mutum zai rattaba hukunce-hukunce na ainihin watan imanin mutane ko kafircinsu.
Na'am.
To wannan shine abin da zai sababa faraka.
Na'am.
Misali, idan ka saba da mutum a ainihin watan mazhaba, sai ka ce to kan wannan asasin za ka auna imanin shi ko kuma kafircin shi.
In riƙa hukunta mutane.
In ya yi muwafaka da kai a mazhaba, lokacin mumini ne.
In ya yi mukhalafa da kai a mazhaba, saboda haka shi ba mumini ba ne.
La hawla.
Wannan zai zamanto akwai matsala.
To tun da shi Allah da yake innamal mu'minuna ikhwa, bai ce ba allazina kanu fi mazhabin wahid.
To.
Au
Shine ba tare da wani
ba a yi kaidi ba, a ce ba.
Ne ba tare da wani kaidi ba.
kawai ce Aka innamal mu'minuna ikhwa.
In dai imaninka ya tabbata, to shikenan, ɗan uwanka mumini zai zamanto kenan wannan ɗan uwantaka ta tabbata kenan.
Allahu akbar.
Na'am, kuna iya kasancewa kuna da sabanin marja'in da kake ma taklidi ya bambanta da nashi, ko mazhabar da kake bi ta bambanta da nashi, amma a ƙarshe dai don imani, usul ɗin imani sun haɗa ku.
Eh, kun faɗa mana imani shine imani da Allah ko?
Kowannen ku ya yi imani da tauhidi.
Ahsant.
Kowanne daga cikin ku ya yi imani da nubuwa. Kowanne daga cikin ku ya yi imani da ma'ad.
Ahsant. Ƙwarai.
Wannan usul masu muhimmanci wanda Alkur'ani ya tarkizi a kansu da masu sunan manzo sallallahu alaihi wa sallam sun isa su ya zamanto kenan sun haɗa.
Eh, wato ma'ad shine
kiyama kenan, makoma.
To Na'am, ahsant malam.
Shine.
To ya yake
To saboda haka yana cewa, ya ci gaba da bayani, yana cewa wa waqi'ul hal annal umma, amma waqi'ul hal, yanayin da mutane suke ciki a yanzu, annal ummata tajtami'u ala ma yazid ala 95% min aqaidiha wal masail al muhimma fil fiqh. Al'umma ta haɗu kusan ainihin watan abin da ya yi kashi 95% cikin ainihin watan aƙidanta da kuma ainihin watan mas'aloli masu muhimmanci na fiqhu.
To na'am malam.
Na'am. Watan kenan ɓangaren abin da ya shafi aƙida, ɓangaren abin da ya shafi fiqhu, al'umma na musulmi sun haɗu kusan sama da ainihin watan kashi 95% sun haɗu.
Allahu akbar.
Kenan inda suka saba zai iya kasancewa kenan ko 4% ko 3%.
Ya Allah. Amma duk da haka malam, sai makiya cikin magana ku ta baya.
Shine.
Sai su shigo ne ciki sai nasu barnamiji.
Shine yake cewa lakin, ya ce sai dai bi sababi ta'assub wa adami taqdir al muhimmat.
Na'am. To muna fata wannan kar to.
Okay.
Ya Allah, da alama ya koma ko?
Akwai dai matsala kan wannan layin.
To muna fatan za a gyara gyara.
Yace lakin bi sababi ta'assub wa adami taqdir al muhimmat wa adami al ihtimam bi wahdati al umma, najidu anna kathiran min al khutaba wal ulama wal mudarrisin la yuthiruna illa al masail al khilafiyya. Yace amma waƙi ɗin al'umma, yanayin da ake ciki shine duk da sun haɗu a mafi yawan matsaloli na aƙida da fiqhu, amma za mu ga cewa dalilin ta'assubanci da dalilin ƙaddara al'amura masu muhimmanci da rashin ihtimami, himmantuwa da ainihin watan haɗin kan musulmi, wannan ya sa za ka samu da yawa daga cikin malamai masu huɗuba ko malamai masu karantarwa.
duk da yake Inna lillahi. Na'am malam, ana cewa akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. To da alama har yanzu ba ciwo matsalar ba ko? Alo, salamu alaikum. To ya Allah, to insha Allah. Muna fatan dai za a ƙara duba insha Allah. Yau malam. Wato malam ciki wato masu hawa saman mambari kenan.
Na'am.
Da kuma masu
Shine Malamai wanda suke hawan mimbari ko masu karantarwa ko masu wa'azozi.
wa'azozi. Yauwa, to salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malami, barkanmu da wannan lokaci.
Barka da wannan lokaci, da fata ana lafiya.
Lafiya lau, da wa muke tare?
Kuma na tare da Abdullahi ne.
To Malam Abdullah, muna maka maraba da shigowa. Daga Kano ko?
To muna jin daɗin wannan shirin naku, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To mu ma muna godiya sosai, Allah amince mana.
Allah ya sa da ake idan su kuma su amfana, ya zamana an daina kawo rarraba tsakanin al'ummar musulmi.
To ilahi amin, muna godiya sosai, wannan fata ne mai kyau.
Allah sa tashi lafiya.
To ilahi amin, muna godiya sosai Malam Abdullahi daga Kano, Allah ya saka da alkhairi. To na'am malam, da alama an ciwo kan matsala kenan ko?
To masha Allah.
Insha Allah.
Allah ta'ala ya taimaka. Muna godiya.
Na'am malam.
Kenan duk da haka nan za ka samu akwai maluman da su kuma ba abin da ya dame su sai isaran.
To, na'am malam, ana cewa akwai wani malamin sama wallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Saboda alama wannan ya leƙo ya koma za mu ci. To insha Allah muna fata za a ci gaba da leƙo insha Allah.
Na'am. Kenan za ka samu cewa waɗannan maluma ba abin da suke isara sai mas'aloli, la yuthiruna illa al-masail al-khilafiyya.
To.
Su wannan kashi 4% ɗin nan ko 3%.
Wato sai sun rubuta huɗuba ta rarraba.
Shi ne kawai abin da ya dame su.
Na'am malam.
Shine suke isara.
Ko su duba wani malami sananne sai ta hau kan shi.
Saboda haka a nan wurin sai zamanto kenan Shine yake cewa fajahilan nas masail al-ittifaq.
Inna lillahi. Inna lillahi.
A nan wurin sai zamanto mutane sun jahilci mas'alolin da aka yi ittifaqi. Wa alimul khilaf.
Ah, ya Allah.
Sai kawai suka san inda aka saba. Saboda shi ne wannan malaman suka damu da shi, shi suke bayyanawa a koda yaushe.
Shi suke gaya musu. To malam, me yake sa irin wannan abun? Kawo wani samun ɗaukaka ce ko shahara ce aje ya iya?
Shi ne abin da ya bayani kan cewa saboda ta'assubanci.
Ko kuma a ce shi A ta'assubanci ne. Inna
Lakin bisabi ta'assub wa adami taqdir al-muhimmat wa adami al-ihtimam bi wahdati al-umma. Wannan su ne dalilai da ishara kan shi. An cewa ta'assubanci na mazhabi Shine.
A ce ya ce kaza. Yana son samu followers.
Shi ala dole bai yadda cewa ba wani wanda yake cikin wata makaranta ko wata mazhaba bai yadda cewa musulmi ne ba.
La hawla quwwata.
Saboda haka zai shine zai dinga isaran mas'aloli inda aka saba saboda ya yi isbatin, amma ba zai taba kuma ishara ba inda aka haɗu.
Wato wani sabon musulunci ya zo da shi kenan ko? Ya san an saba, sai ya ƙarfafa su. La hawla quwwata illa
Kuma inda aka haɗu ɗin shi ya fi yawa, sawa'an cikin babin aƙida ne ko babin hukunce-hukunce.
Sai ya shiru.
Shine.
Kai, la hawla quwwata. To Allah.
To saboda haka kenan ki ca fakhtalata alaihim al'amr ilahi.
Allah sa su gane.
Yace sai al'amari ya shige musu kenan su mutane, li'annahum ghayr qadirina ala tamyiz al-haqq min al-batil fiha.
Inna lillahi.
Ya zama to yanzu ba su iya tashkisi menene har gaskiya, menene kuma abin da yake ƙarya. To saboda haka kenan zai zamanto wa tasabbabat hazil masail, waɗannan mas'aloli sun sabbaba fil hiqd, a cikin hiqdi wal gil wal furqa.
Ya Allah.
Za ka samu musulmi yana ɗauke da ainihin watan wani kulli
Inna lillahi. Cikin zuciya.
akan ainihin watan dan uwan shi musulmi.
Wato da ya ga wanda ba irin shi ba.
Kawai sun saba. Yana cewa walau annal ulama lam yatakallamu illa fi masail ittifaq lajtama an-nas. Da ce malamai ba su yi magana ba kawai sai cikin mas'alolin da aka yi ittifaqi, da mutane sun haɗu.
Kawai sallah da azumi Da zakka da hajji misali, a yi ta magana kansu.
Shine wala saluha haluhum, da kuma al'amuran su ya gyaru. Wala kafathum fi hayatihim, sannan kuma da wannan ya ishe su a cikin rayuwarsu. Walan tafatil furqa, ce kuma da wannan rarrabuwan din da ya gushe, wal khilaf wal ghaiz fi ma bainahum, da saɓani da kiyayya wanda adda kwai tsakanin su da ya gushe.
Wato malam, wasu shukoki ne suke cikin zukatan mutane musiba kenan.
Amma mal asaf ne shine yanda Yanayin da mutane suke a kai. Misali, wani baya kaddara ainihin watan al'amuran da suke da bai san aulawiyata ba, baya kaddama ahamma akan muhim.
Ah, ya Allah.
Baya fifita maslahan musulmi da musulunci na gaba ɗaya akan maslahan ƙungiyar shi ko aƙidan shi ko ainihin watan ittijahin shi.
Inna lillahi.
Wannan yake sababa ya dinga isaran ainihin watan waɗannan mas'aloli na khilaf.
Ya san abin saɓani, amma sai ta ba shi ƙarfi sosai.
Shine. Shine. Saboda haka su shi yan uwantaka yana ɗoruwa ne akan asasin a koda yaushe zamanto ana jituwa inda aka haɗu. Kana da aboki wanda kana hulɗa da shi, ba lallai ba ne zamanto don ra'ayinku guda akan kowane abu.
Eh, ba zai yi Eh, sosai.
Kuna iya sabawa. Amma idan ko da yaushe za ku rinka tarkizi akan inda kuka saba, to ba shakka wani lokaci wannan abotan naku zai samu matsala.
Kowa ya ra'ayin juna. Zai ɗore kuma za a ci gaba da fa'idan
Zai samu matsala inda ana tarkizi akan ainihin watan inda aka saba.
A eh, inda za a yi abin jayayya, eh, sosai.
To za a samu.
Kowa zai kama gaban
Shi ne. To amma aka yi tarkizi a inda aka haɗu, to wannan abotan za ta ci gaba. To nafsu shi wannan hanyar da ya ishara akan shi hanya ce mai muhimmanci sosan gaske. Hanya na biyu wanda ya ishara akan shi wannan malamin
Na'am malam.
Sheikh Jamaluddin Shabib yana cewa min asbabil wahda ta'atullah wa rasulih.
Watan bin Allah subhanahu wa ta'ala da bin manzo sallallahu alaihi wa sallam yana daga cikin abubuwan da suke haƙaƙar da wahada. Kenan inda mutane da gaske za su bi Allah kuma su bi annabi, to da ba su samu saɓani ba.
Na'am. Eh. Allah. Na'am.
Ya ce misali, fa inna nas izan harafu an manhajillah labudda an yakhtalifu.
Mm.
Mutane duk lokacin da suka saba manhaji na Allah subhanahu wa ta'ala, to dole su saba.
Eh, ƙwarai.
Inda kaga saɓani cikin mutane, to an bar Allah da manzo.
Mhm. Mm.
Li'annahu laysa wara'a manhajillah illa al-hawa wal batil.
Mm. Inna lillahi.
Ba wani abu ma za ba'da al-haqq illa ad-dalal.
To shi ke kawo.
Dun ba abin da yake manhajin wajen manhajin Allah da manzo, to kawai son rai ne da ƙarya.
Mm.
Wal ahwa wal ahwa la tashtami.
فماذا بعد الحق إلا الضلال.
Yace kuma son rai suna da yawa, kowa na da nashi son rai.
Ah, eh, ƙwarai.
Wannan son ran ba za su haɗu ba.
Mm. Lalle.
Wa ahluha la yatawafaqun.
Mhm.
Su ma ma'abuta bin son rai bayan da za a yi zamanto kenan sun haɗu.
Sun haɗu ƙwarai.
Sai yake istidlali da faɗan Allah subhanahu wa ta'ala, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u.
Mhm. Allahu akbar.
Ku bi Allah subhanahu wa ta'ala, ku bi manzansa, amma kada ku yi tanazu.
Wato.
To yake cewa faja'a an-nahyu
Mhm.
an tanazu ba'da al-amr bi ta'ati Allah wa rasulihi.
Na'am.
Hanin da aka yi wala tanaza'u ya zo ne bayan umarni da ɗa'an Allah subhanahu wa ta'ala da manzo.
Afuwan malam.
Liyunabbihana, domin ya halkar da mu ila tanazu, akan cewa shi wannan jayayyan nabi'un min tarki ta'a lillahi wa li rasulihi.
Mhm. Mhm. Na'am. Afuwan malam.
Ya bubbugo ne daga ainihin watan barin bin Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa.
Mhm. Na'am.
Na'am.
Afuwan malam, idan an ce abi Allah da manzo, kamar abu ne a dunƙule. To ya ake nufi kenan?
Abi Allah abi manzo yana nufin kenan a yi aiki da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, a yi riko da Alkur'ani, a yi imtisali da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta, a nisanci abin da ya haramta.
Misali abin da Allah ya ce. To. To.
Hakanan a yi tamassuki da sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, a yi koyi da manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam. Na'am. Mhm.
Wannan shine bin Allah da manzo.
To.
In ya zamanto an ƙi yin wannan, to dole za a saba shine.
Kamar da ya ce wa atasim bi hablillahi jami'an. Mhm.
In an ƙi bin wannan, dole zai zamanto kenan
Wato da ya ce can a haɗa kai, in an ka ƙi haɗin kai
shine.
ba a yi ɗa'a ga Allah da manzo ba.
Shine in har ya zamanto ana samun tanazu, to za ka bincika za ka cewa an ƙi bin Allah da manzo ne.
Na'am. To.
Shi yasa ko lokacin da ake yin tanazu ɗin, to dole za a koma ne zuwa ga Allah da manzo. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah.
Farudduhu ila Allah wa rasul.
Shine.
Mhm.
Kenan maganin tanazu shine zamanto an koma ma Allah da manzo.
Eh. To.
Ɗabbaka Alkur'ani shine ɗabbaka Alkur'ani da kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam yana iya haɗa ainihin watan al'umman manzo sallallahu alaihi wa sallam.
A koma a ga me suka ce kenan a bi. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Ƙin ɗabbaka shi kuma wannan shine zai haifar da jayayya tsakaninsu.
Mm.
Saboda bin Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa yana haɗa kan.
Amma malam wannan abu ne mai faɗi ko sosai. Kamar yana buƙatar kamar wata majalisa ta malamai kenan sai zama sun shakkasa abubuwan, saboda wani sai ya zo da wani tawili, misali sai ce ai manzo ya ce kaza.
Na'am.
Misali sai ya janyo wani hadisi daban don ya samu ya kare abin da yake a kai.
To.
Kamar kenan nan za mu iya cewa akwai wani abu da za su shakkasa abubuwan wanda dan kai ya zama abin in an bar shi ƙofa sake kenan zai zama kowa yana abin nan farautar abin da zai gyara shi ne.
Mm. Mm. Shine. Shi nan wurin bayanin shi ya yi tarkizi janibin abin da ya shahi maluma kan cewa su malaman na addini ko masu koyarwa ko khutaba da wane ne, su ne suke da wannan nauyin na bayyana mas'alolin da aka saba, su yi tarkizi a kan sosai kuma su daina ainihin wata magana inda aka saba.
To. Aha. Na'am. Aha. Eh. Eh. Mhm. Na'am. Eh, ƙwarai.
Ko da za su yi wannan bayanin, to zamanto bisa kan ƙa'idodi na ilimi da sauransu, wuraren da suka dace.
Eh, kuma su san me ke. Na'am. Ahsant.
To amma ƙadiyan shine cewa kamar kun ce alama yana da faɗi sosan gaske.
Mm.
Wani zai iya zuwa ya je ya yi riƙo da hadisi.
Eh, mallake.
Misali, ai shi wanda ya san hadisi shine zai yi riƙo da hadisi.
Eh. Mhm.
Kenan ba aikin kowa ba ne.
Mhm.
Misali, wanga ya ce shi ya aiki da hadisi kaza ko wanga ya ce shi ma ya aiki da hadisi kaza.
Mhm. Eh.
A maluma Su suka san ko da ma'aunan da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da kan cewa idan bayani ya zo muku daga gare ni, to ku auna shi da littafin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Na'am, ahsantum malam.
Shi wane ne zai auna hadisi da littafin Allah?
Eh, gaskiya sai wanda yake.
Amma mutane ko maluma?
Eh, a ba kowa ba.
Dole maluma ne.
Maluma.
Saboda haka akwai dawabit, akwai ƙa'idodi wanda malamai suka san su na auna hadisi ya yi muwafaka da Alkur'ani ko bai muwafaka ba.
Ahsant.
Saboda haka kowanne a mahallin shi kenan, ba a da matsala wannan janibin. In har ka ji ka ja hadisi, in kai malami ne, to dole kana buƙatan ka san wanga hadisin ya inganta bai inganta ba. Kamin ya zamanto kenan ka istidlali da shi. Hakanan in kai ba malami ba ne, to kai ba aikinka ba ne wannan.
Na'am.
Shine to saboda haka riko da Alkur'ani da sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam dole ƙarƙashin jagorancin maluma ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wai kowa ba zai ce ɗauki ayan da yake so ya ce ya ɗabbaka ko ya ɗauki hadisin da yake so ya ɗabbaka.
Ya Hadisi guda da ciki yake istinbadi.
Dole al'umma tana buƙatuwa zuwa ga malumanta, kuma ana buƙatan ta koma zuwa ga malumanta a cikin dukkan al'amuranta. Domin su suka san Alkur'ani, su suka san sunna, kuma za su iya ba ta ainihin watan amsa akan dukkan matsaloli.
Ahsantum malam.
To wannan kuma shine abin da zai haɗa kan al'umma. Amma wajen wannan to zai zamanto kawai son rai ne addakwai da bid'o'i da khurafat da son ran mutane da sauransu da sauransu.
Na'am. Inna lillahi. Taqalid.
To wannan kuma ba abin da yake jayowa illa rarraba da jayayya da sauransu da sauransu. Kuma shine matsalar da ake fuskanta a duniyar musulmi a yau.
To Allah ya tsare mu.
Saboda haka muna buƙatar muraja'an waɗannan bayanai da nazari cikinsu, da tadabburi a cikinsu, ganin cewa hanyoyi ne wanda ba wai malaman sun ƙirƙire su ba ne a ra'ayinsu.
Ahsanta. To dama shari'a ta tanade su.
Hanyoyi ne wanda dama in ka karanta Alkur'ani ko sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam kana ganin cewa ko bayanan ma'asumai sun yi tarkizi a kansu.
Ya Ahsantum malam.
Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi kuma ya ba su nasara akan maƙiyansu.
To ilahi amin. Ilahi amin malam. Muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da alheri.
Na
Gashi jikin lokacin kai ya kawo jiki.
To khairan insha Allah.
Bari in karanta mana wannan saƙon guda ɗaya sai ya zama mun naɗe tabarmar shirin.
Okay. Insha Allah.
Wannan saƙon wanda ya fito daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum. Ina muku fatan alkhairi daga Sani Shehu Lere Kaduna. To mu ma muna maka fatan alkhairi Malam Sani.
Insha Allah.
Da fatan Allah ya haɗa mu da alkhairai baki ɗaya insha Allah.
Ilahi amin.
To akramakallah, ina ganin mu fara naɗe tabarmar shirin kenan.
To masha Allah. Khairan.
Insha Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu.
Amin, muna godiya ƙwarai sosai, sannan ku dai.
Tabbatar mana alkhairi insha Allah.
Fatan Allah kai malam gida lafiya.
Tare da ku insha Allah.
Insha Allah. To masu kallo, za mu ce abu na farko muna ba da haƙuri dangane da wannan matsala da ake samun ta a rashin samun kira ɗin nan tun daga satin da ya gabata har gashi ma wannan sati ɗin an sake samun wannan matsala. Muna fatan dai za ku ci gaba da haƙuri har ya zama an ciwo kan wata wannan matsala ɗin insha Allah. A madadin ne da gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakon muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.